Kar mu samu confusion. Idan dai mutum zai sa huffi ko zai sa takalmin da ake ba su ma'anar huffi, ko kuma zai sa socks, wato safa wadda take mai kauri, to akwai sharuɗa guda uku wa'inda sai an cika su ne sannan ake yin shafa a kansu. Sharaɗi na farko shine ya kasance lubusuhuma ba'da kamali taharatil ma'iyya, mutum ya sanya huffi ɗin ko takalmin ko safa ɗin a lokacin da ya alwala wadda take cikakkiya kuma ya amfani da ruwa. Kenan akwai buƙatar sai mutum ya yi complete alwala. Sharaɗi na farko kenan, saboda wannan hadisi na Mugira ibn Shu'ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'ahuma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, bar takalmin kar ka cire mani su domin na saka su bayan na yi alwala. Sharaɗi na farko kenan. Da kuma wasu maganganu da malamai suke kawowa, kamar maganar Ibn al-Munzir da yake cewa ajma'u ala anna kulla man akmala taharatahu thumma labisa khuffaihi wa ahdatha anna lahu an yamsah alaihima. Malamai sun yi ijma'i akan cewa wanda ya sanya huffinsa ko wanda ya cika alwalarsa sannan sai ya saka huffinsa, to idan ya je ya yi bayan gida ko ya yi fitsari ko alwalarsa ta kare yana so ya wata, to ya samu ya shafa a kai. Haka Ibn Qudama yana cewa la na'lamu fi ishtirati taqaddum at-taharati li jawazi al-mass khilafan, a cikin al-Mughni na al-Muwaffaquddin Ibn Qudama yake cewa ba mu san wani saɓani ba da malamai suka yi ta fuskar cewa dole sharaɗi ne ba a yin shafa akan huffi har sai idan an sanya ƙafafuwa ɗin lokacin da aka saka su tare da alwala. Sharaɗi na biyu, satruhuma li ghalibi mahallil fardi, dole ne huffi ɗin ko takalmin ko safa ɗin ya kasance sun yi covering, wato sun rufe mafi yawa ko kuma dukkan inda ya zama wajibi a wanke a yayin alwala. Daga ina ne ya zama wajibi ka wanke kafarka idan kana alwala? Daga idan sau, daga saman idan sau abin da ya kasa ko ankle. To wajibi ne socks ɗin da zaka saka ya kasance ta rufe wannan wurin gaba ɗaya. An gane? Wajibi ne idan huffi ne tsurar shi ka saka, to dole ya rufe daga idan sau abin da ya kasa. Haka idan takalmi ne, dole ya rufe daga idan sau abin da ya ina, abin da ya kasa, sannan ne za ka iya yin shafa a kansu. Kenan safar da ake sakawa wadda za a ganta wata area kakkiya ɗin nan ƙasan idan sau, ba a yin shafa a kanta ko da tana da kauri. Haka normally takalmin da muke sakawa galibi yanzu irin na office wanda muke ta mutum ya yi dressing corporately misali, su ma ba a shafa a kansu in dai su kaɗai ne. Sai fa idan dama ka saka safa mai kauri wadda ta rufe hatta idan sawu, sai ya kasance takalmin da ka saka ba su kawo idan sawu ba, to a nan za ka iya shafa a kan me? A kai. Saboda kaga abubuwa biyu sun yi covering ɗin inda dama wajibi ne ka me? Wajibi ne ka wanke su idan ka zo alwala. Shekul Islam Ibn Taymiyya da Uthaymin da kuma Yazid ibn Harun da Abu Ishaq da manya-manyan malamai su Sufyan Thauri, su Ishaq ibn Rahuya ko Ishaq ibn Rahuya da su Ibn al-Mubarak da su Ibn Utayba da sauransu, da Dawud ibn Hazmin da kuma su Uthaymin, duka suna ganin wannan shine wato abin da ya zama wajibi, ko kuma aƙalla ya kasance an rufe kashi 95 ko sama da haka na inda ya zama wajibi a wanke yayin alwala kafin a yi shafa a kai. Sai sharaɗi na uku daga cikin sharuɗan da dole a sai sun cika sannan ake yin shafa akan me? Akan huffi ko akan takalmin da ake ba su hukuncin huffi, ko kuma akan wato safa.
Sharaɗi na uku, taharatu ainaihima ko ainihima. Wajibi ne ya kasance shi huffin yana da tsarki, ko takalmin yana da mai tsarki, ko kuma safar tana da tsarki.